Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauran, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu ta Habib 24 TV, wanda ni dan uwanku Habib Abdullah nake gabatar da shirye-shirye a cikin. Kamar yau ma ni ne zan gabatar da wannan shirin na a gidan wannan gidan namu mai albarka na Habib 24 TV. Ku ci gaba da yi mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri, insha Allah zai isa gare ku. A yau bidiyon namu zai kasance ne na farko shine ganin watan Ramadan. Ƙala ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ma'ana, duk wanda ya tabbatar da tsayuwar wata to ya azumce shi. Ga cikin Suratul Baqara aya ta 185. Idan mutum ya ga watan Ramadan shi kaɗai, kuma shi mutumin adali ne wanda aka minta da adalarsa, to za a yi aiki da adalar tasa, ma'ana da dattakunsa ko kuma gaskiyarsa, to za a yi aiki da maganarsa ta ganin wata ga a waje mafi yawancin ma'abota ilimi sun yarda da wannan ga abin. Ga an Abi Umar radiyallahu anhu qala tara nasil hillal fara'aitahu fa akbarat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasamma wa amara nasi. Ga ma'ana don faɗin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya ce mutane sun ga wata kuma ni ma na gan shi, don haka sai na je na ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Sai annabi ya yi azumi kuma ya umarci mutane da su ga azumta. Ga Abu Dawud ya rawaici wannan hadisin. Sai abu na biyu, cikin watan Sha'aban kwana 30, idan sama ta yi duhu gajimare rufe, to a ranar 29 ba a ga wata ba har aka wayi gari ranar 30 ga wata, to wajibi ne ranar 30 da wata kowa ya ɗauki azumi. Ma'ana, inda watan Sha'aban ya kai 29 ba a ga wata ba har aka wayi gari na 30 ɗin, to wajibi ne a ɗauki azumi ko ba tare da an ga watan ba. Li hadisi Ibn Abu Umar radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam ash-shahr 29 lailatin fala tasumu hatta tarahu fa in gumma alaikum fa akmilu iddati salasatu, rawahu al-Bukhari. Ma'ana, saboda hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata dare 29 ne, don haka kar ku yi azumi har sai kun ga wata. Idan kuwa sama ta yi ga girgije, to sai ku lissafa kwana 30. Bukhari ne ya rawaici wannan hadisin. Ma'ana, shi wata 29 ne, amma in sama ta yi gajimare ba a ga watan nan ba, to za ku iya kai wa sai ku lissafa kwana 30 sai ku tashi ga azumi. Wannan shine dai abin da malamai suka raja'a a kan shi ko kuma aka fi yin amfani da shi a mazhabar Imam Malik. Alhamdulillahi, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya sa mu yi ibadar Ramadana cikin daɗin rai, Allah ya ba mu ladan yinta. Assalam.